An karɓo hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar 1 ga watan Zulhijja ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa kowane irin zunubansa tsakaninsa da shi. Ranar 2 ga Zulhijja ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'ar Annabi Yunusa alaihi salatu wassalam, ya fitar da shi daga cikin kifin da ya haɗiye shi. Wanda ya azumci wannan rana yana da lada kwatankwacin wanda ya raya shekara da ibada. Ranar 3 ga Zulhijja ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'ar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, ya ba shi haihuwa. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi addu'o'insa. Sai ranar 4 ga watan Zulhijja ita ce ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai kare shi daga talauci da masifa. Ranar 5 ga watan Zulhijja ita ce ranar da aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai kare shi daga munafunci ko azabar kabari. Ranar 6 ga Zulhijja ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗin alkhairi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai buɗe shi da rahama kuma ba zai azabtar da shi ba. Sai ranar 7 ga Zulhijja ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai rufe ƙofofin wuta, ba za a buɗe su ba har sai waɗannan kwanaki 10 sun ƙare. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai rufe masa ƙofofi 30 na tsanani, ya buɗe masa ƙofofi 30 na alkhairi. Sai ranar 8 ga watan Zulhijja ita ce ranar da ake cewa ranar Tarwiyya. Duk wanda ya azumci wannan rana, babu wanda ya san adadin ladan da zai bashi sai Allah. Sai ranar 9 ga watan Zulhijja ita ce ranar hawan Arfa. Allah yana gafarta wa duk alhazan da ke Arfa, wanda kuma baya wurin aikin hajji. Idan ya azumci wannan rana, Allah zai gafarta masa zunubansa na shekarar da ta gabata da shekara mai zuwa. Ranar 10 ga Zulhijja ita ce ranar layya. Duk wanda Allah ya hore wa abin da zai layya, idan ya yanka dabbarsa, ɗigon da zai fara sauka a ƙasa, Allah zai gafarta masa da iyalansa. Allah ka ba mu ladan da ke cikin wannan kwanaki 10 na watan Zulhijja. Naku Ibrahim Yusuf Adam Irosta nake cewa bisalam.